Uban daba.
Ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma to ko ta taɓa mai alƙawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyan ta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne ba a canza su, abinda sun kace shi ne idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne, shi ne suka ce ba za su ba da yarinyar su ba.
Cikakken sunanki da kuma alaƙarki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Kowa yara na ne kawai mata a gidan, yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane, shi ma ya haura ta wuƙa. Ai ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne, ya riga ya san yadda yanayin gidan yake tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo street zuwa ɗakin.
Ba a shi ne yake shigowa mata. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi yana hannu. Ta ce ‘yata ta kura ba so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗe cikin ɗakinta.
Daman ya riga ya san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo mana kawai ba excuse. Ba mu taɓa kai ƙarshe.
To ko kun san inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi tana tare. Shi kenan fa sai din
Da ta da bibiyanta.
Eh. Bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta sai ya ga kamar chatting suke yi a lokacin da shi. Kuma chatting ɗin tun na da ne, sai ya dinga cewa suna tare. To shi ne kawai abin da na sani.
Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan.
Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san ƙaddara ce ta Ubangiji. Auren su ne sun kai.
Amma to ko ta taɓa mai alƙawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyanta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala kuma na yarda da haka.
Dan da dai dangin ubanta ne ba a canza su, abin da sun ka ce shine idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne. Shine suka ce ba za su ba da yarinyar su ba, an ka hankura. Sai ta zo ta auri wannan.